Mai girma Honorable Jamilu Abubakar Ɗanbatta, mai bawa gwamna shawara musamman a ɓangaren kafafen yaɗa labarai. Gwamnatin ku na tunkarar cika kwana 100.
Haka.
Me kuka yi tawassali da shi da za ku nuna al'ummar jihar Kano?
Ta'uzu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ina so in yi amfani da wannan damar mu fara da godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba wannan gwamnati mai albarka dama ake wanzar da abubuwa na alkhairi. A babu shakka ko a yau wannan ziyara da kuka kawo, kuke wannan neman wannan ƙarin bayani, kun zo a wata gaba muhimmiya. Na son tabbatar maka da cewa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Balaraban gwamnan Kanawa, dukkan wani abubuwa da ka sani na alkhairi ta ɓangarori da dama, ina tabbatar maka da yayi ɗamara kuma akan aikin ake. Don ko a satin nan da ya gabata, mai girma gwamnan jihar Kano ya sahale a dawo da 'yan kwangila na 5 kilometers a faɗin ƙananan hukumomi 44 domin tabbatar da an kammala wannan ayyukan da aka fara tun a lokacin gwamnatin mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kusan a wannan gabar akwai ƙananan hukumomi kimanin guda shida wanda mai girma gwamna tuni ya yi umarni waɗannan 'yan kwangila kuma dukkansa sun tafi sun koma site. Ina tabbatar maka da ko a yau mai girma kwamishinan ayyuka na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad Dambata, ya ziyarci ƙananan hukumomi kusan guda uku, amma biyu Allah ya ba su ikon saka je. Akwai ƙaramar hukumar Gezawa, akwai ƙaramar hukumar Albasu, wanda kowane irin lokaci za su shiga ƙaramar hukumar Kabo. Kuma al'ummar wannan ƙananan hukumomi sun zo sun yi dandazo a gurin, sun tare suna murna cewa Allah ya dawo musu da gwamnati mai albarka za ta gyara manyan tituna na garin. Wannan ba ƙaramin abu ne na alfahari ba. Abinda mai girma jagora manufarsa tun a wannan lokaci shine a dawo da kowace karkara ta zama birni. Kowace karkara ta zama birni shine burin jagora.
To bayan wayannan ƙananan hukumomi guda biyu da ka zayyano guda biyu, akwai wayansu ƙananan hukumomi?
Eh, baran zayyana shidan ma gaba ɗaya don mutane su ji, don kuma ake bibiyar mu. Duk wannan abin da muke faɗa, ba wani abin da za mu fito mu faɗi wanda ba mu tabbatar da zancen daga bakin mai girma gwamnan jihar Kano ba. Ƙananan hukumomin, kamar yadda na faɗa maka, akwai ƙaramar hukumar Geza, akwai Albasu, akwai Kabo, akwai Dawakin Kudu, akwai Bebeji, akwai ƙaramar hukumar Gwarzo. Wannan yana tabbatar maka da cewa a ƙasa da kwana 100n nan, in Allah yadda, za ka tabbatar da cewa duka wannan ƙananan hukumomin kwamishinan ayyuka na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad, za su shiga su tabbatar aiki ya tura. Don wasu daga ciki ma muna fatan a cikin kwana 100n mu ba da su a cikin ayyukan da mai girma gwamna zai alfahari da su bi izinillah.